Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara 'Yan Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Salman yake cewa, "Eh mana, Andy, ki ji ki saurare ni da kyau. Duk abin da muka yi a nan tsakaninmu ne, in kika faɗa wani kashe ki zan yi," ya faɗa mata kai tsaye. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Shi fa ba shi da wani dogon bayani in dai har aka zo kan maganar saduwa ne. Ko yanzu yake wannan maganar da yake yi mata ɓata lokaci ne a wurinsa. Hannuwan Hanne ta fara yarfawa za ta yi kuka, ya zaro mata idanuwa ya ce, "Ki shiru, zan ƙara miki kuɗi," ya faɗa mata. Kwantar da kujerar da take kai yayi, da sauri ta ce, "Ba na son kuɗi." Hannu ya ɗora mata kan baki. Sauya ra'ayi ya jawo ta kan legs ɗin shi. Ko pant babu a jikinta, yana kalle-kalle ya ɗaga doguwar rigar da ke jikinta. Ya fara aika-aikar da ita. Kuka Hanne ta fara yi jin yadda yake ɓarka ta cikin yanayi na rashin imani. Ta yi da na sanin zuwa nan wurin. Ba ta taɓa tunanin akwai mutum mara imani a rayuwarta irin wannan ba. Cikin mintuna kaɗan Salim ya gama da Hanne. Ko minti 10 bai cika ba ya samu nutsuwa, da sauri ya tura ta daga kan ƙafarsa yana ɗebo tushu. Hanne tana kuka amma sam bata samu hawaye ba. Abubuwan da suka faru cikin gaggawa ne. Abin da ta yi farin ciki shine bai daɗe yana yi ba. Ruwa ya bata ya umarce ta wanke fuskarta. Sannan ya ƙara nanata mata cewa idan har ta sake wani ya ji wannan ko ta faɗa wani abin da ya faru, sai ya kashe ta. Bakinta ya bushe ƙamas kamar ta shekara bata sha ruwa ba. Sai da ya gama goge jikinsa ya yarda tishu ɗin da kumfar jini a jiki ya ce, "Tashi ki tafi maza," ya faɗa mata a taƙaice. Jiki na rawa ta fita, tana tafiya a hankali tana bubbuɗe ƙafa. "Ki dalla gyara tafiyarki," ya daka mata tsawa yana leƙo ta. Jiki na rawa ta daidaita tafiyarta, tana cikin tsananin jin azaba. Abin da baƙauye kan zai jura, ba lallai a ce mutumin birni ya jura ba. Fita ya daga cikin motar ya saka ruwa ya wanke jikin shi sosai. Mota ya tada ya wuce ta, ita kuma tana tafiya a hankali amma ba kuka take ba. To ya za ta yi? Wa za ta faɗa wa abin da ya same ta? Ta san ba za ta faɗa wa mahaifiyarta ba da babanta. Asali ma laifin kanta take gani. Kafin su isa gida dare ya yi. Ɗakin su da na yara ta shiga ta kwanta, abin da ko kuka bata iya yi. Tana tsananin jin shock a cikin yanayin maganganunsa. Tana fatan za ta iya faɗa abin da ya mata amma ba za ta iya ba saboda tsoratarwar da ya mata. Ba ta iya faɗa wa mahaifiyarta komai ba, kuma ba za ta yarda mahaifiyarta ta gane wani abu ba. "Hanne, ki zo ki ci abincinki," ta faɗa mata yayin da ta ga sallar isha ya yi, ba ta fito ba, ba ta ci tuwonta ba, ta ce za ta je ta dawo. "A'a, na ƙoshi," ta faɗa mata inda take kwance a ƙurarren ɗakinta. "To ki fito ki yi sallah," ta faɗa mata, nan ta tuna da bata yi magariba da isha ba. Ya za a yi ta yi sallah bayan abin da ya hauta? Ba yadda za a yi ta yi sallah da janaba bayan malamin su ya faɗa musu illan hakan na yi. Ta yi mata ƙarya, mahaifiyarta bata sake ce mata komai ba, tare da ce mata ta yi. Da safe abin farko da Hajju ta yi shine nema wa ƙannenta abin da za su ci, dan babansu bai ajiye musu ko ₦100 ba. Bata ce ya ƙara ba, saboda ta san mum ɗinsu tana nan bai ajiye sisi, ita yake bari da komai. Sai da ta tabbatar sun ci sun ƙoshi sannan suka yi shirin makaranta suka tafi. Tana cikin shirin kai waken suya markaɗe Hanne ta shigo kamar ba ita ba. Lokaci guda ta rame saboda rashin baccin daren jiya da kuma tunani. "Hanne, me ya same ki?" Ta tambaye tana ɗaga kanta daga durƙushen da take. Hanne cire slippers ɗin ƙafar da ta yi, ta zauna tare da tagumi sai hawaye. Sakin aikin Hajju ta yi, tana sauri ta gama komai ta fara suyan saboda 'yan makaranta sun taso. "Da Allah, faɗa min abin da ya same ki," abin da Hajju ta ce cikin damuwa tana kallon Hanne da ke hawaye. Kukanta babu sauti sai hawaye irin kukan da ke cin ran nan. "Na shiga uku," ta faɗa cikin hawaye. "Na shiga uku kuma. Me ya faru dan Allah?" Hajju ta faɗa tana durƙusawa gabanta tana dafa gwiwoyinta. Kayayyakinta tsofi ne amma ba ta son su taɓa ƙasa. "Hajjo, je ki yi aikinki, ban iya kuka a gida, ban da inda zan zauna in yi kukan damuwa ta sai nan."
Amma dan Allah kar ki tambaye ni abin da ya faru, Hanne ta faɗa cikin hawaye tana miƙe ƙafafuwanta a ƙasa da bai da siminti. Hajjo rasa abin da za ta yi mata ta yi. Abin da Hajjo tana mai kyau shine tana da fahimta, ta san tunda ta ce kar ta sake tambayar ta, ba za ta tambaye ta ɗin ba. Don hakan ta miƙe ta wanke ta miƙe ta tafi tana wanke-wanke, ta bar Hanne tana zaune tana hawaye. Sai ta yi minti 3 ta kalle ta ce, ko ma meye ki daina kuka haka nan, kin dai san na fi ki shiga damuwa yanzu. Ni da bani da uwa kuma bani da uba da rai, amma kaman ubana yana da rai amma kaman babu, in ce me, take faɗa mata cikin rarrashi. Hanne na zaune nan tana kuka ta fita ta kai markaɗen wake. Tana fita Hanne ta miƙe ta shiga inda ruwan su yake, ta ɗebo ta shiga kewaye ta yi wanka. Sanda Hajjuwa ta shigo tana sallah, Hajjo ta sha mamaki me yasa take yin sallah yanzu. Kwata-kwata ƙwaƙwalwarta bata mata tunanin wani abu na daban ba, ta riga ta san tabbas wani abin da ya faru. Wuta ta hura ta ɗora awaran, ta dawo ta dafa ta daka fefe. In ka ga yadda take yi ka san ta saba da wahala. Ta taso ne cikin tsananin takunkumin gidan. Hanne na zaune gefe guda ta yi tagumi. Ba yadda za a yi kuma ta ci gaba da yin kuka. Tana son ta faɗa wa Hajjo amma tana tsoron kar ya kashe ta. Sai da ta ji ta ɗan dawo daidai ta tashi ta tafi cikin tsananin ciwo. Har wajen ƙarfe 12 Hajjo bata ci komai ba. Sai da ta gama yayyanka awaranta ta zuba cikin roba a yadda mom ɗinta take yi. Ta je ta ajiye shi kamar yadda mahaifiyarta take yi. Saboda duk abin da mahaifiyarta take a lokacin tare suke yi. Don haka ita ma abin ya zo mata da sauƙi. Nan ta hura wuta gefe guda a unguwarsu cikin rana. In mai tausayi zai wuce ya yi mamakin ya za a yi yarinya ƙarama kamar wannan tana wannan abin. Babarta tana yin awaran ne a cikin gida sai su dinga fita da shi suna saidawa, amma nata kes ɗin ya bambanta da wancan. Tana sayarwa ne da kanta. Ba ta son turo ƙannenta talla kar wani abu ya samu su. Tana matuƙar kula da su sosai fiye da yadda take kula da kanta. Addu'ar da take shine Allah ya kawo kasuwa. And ta yi sa'a lokacin da ta fara ta sayar. Samarin unguwar sai faman siya suke yi saboda sun samu kyakkyawan yarinya a unguwar tasu tana siyar da musu da abu. Ga rana ga zafin wuta. Hijab ɗinta ya yage saboda wuyan shi ya ɓarke, da ta bar shi sai ya kuma sulɓewa. Kyakkyawan gashinta duka ya bayyana. Da ta ɗaga hijab ɗin ya yi baya sai ta yi saurin jawowa. Samarin unguwar suna son su yi mata magana amma ba ta ba su fuska. Inna ta riga ta faɗa mata ta yi taka tsantsan akan maza, shi yasa sai a wuni ana sallama da ita ba ta zuwa. Inna ta faɗa mata kada ta sake ta saurari duk wani ɗa namijin da zai zo mata da maganar banza, tunda mahaifinta bai da halin yi mata aure. In har ta sakar musu jiki za su nemi biyan buƙatar su da ita. Sannan ba ta taɓa tunanin haka a rayuwarta. Wani abu ya sa Hande ta kasa faɗa mata abin da ya same ta, saboda kowane lokaci in suka tafi aka tsaida Hajjo ba ta bari su tsaya, sai ce su ƙara sauri don kar ya tadda su. Ƙarfe 3 Mudassir ya iso Abuja, wato washe gari da ya tashi bayan ya sauka a airport ya ɗora bag a face ɗin shi, duk inda zai gifta sai an kalle shi. Ya bambanta da mutane da yawa. Wajen wani da ke zaune ya je ya gaida shi cikin harshen Turanci kafin ya ce, "Dan Allah ko zan samu numbar ka?" Ya faɗa cikin sauri saboda yana tsananin son ya ba wa mahaifinsa mamaki. If not yana iya amfani da wayar wani ya kira daddy ɗin shi, amma ko kaɗan baya son ya ɓata surprise ɗin da ya niyyar masa. Da Allah ina zan samu motar Kano, yake tambaya. Kano da faɗan nisa kaɗan, in ji mutumin bayan ya amsa gaisuwar shi. Ok, to shikenan. Da Allah ka taimaka min ka faɗa wani ya sauke ni a wani hotel haka, ya faɗa mishi. Ya riga ya san dad ɗin shi na barin ofis ƙarfe 4 kuma address ɗin ofis ɗin kawai ya sani. Alright, shikenan ba matsala. Zaka ziyarci Kano ne? Mutumin ya faɗa yana kallon kyakkyawar fuskar shi. Eh, family na zan gani, ya amsa. Waye family naka a Kano? Ya sake tambayar sa. Ya ce babana, ya faɗa yana murmushi. Oh, babanka fari ne ko kuma babarka ce? Sorry, ina maka tambayoyi masu yawa. A'a, ba matsala. Gaba ɗayansu baƙaƙe ne, in ji Mudassir. Masha Allah, mutumin ya faɗa yana miƙewa. Waye baban naka? Ya ce Mudassir Ismail. Shiru mutumin ya yi yana tunani kafin ya ce, kai a nufin ka ce min kai ɗa ne ga Mudassir, the CEO of Mudassir Group of Company, ya faɗa yana zaro idanuwa. Eh sir, Mudassir ya amsa mishi. Kai abin mamaki, amma na yi farin ciki da na tambaye ka. Mutum ne mutumin kirki akan business. Allah ya albarka. Amin sir, Mudassir ya amsa mishi yana jin wani irin farin ciki kan wani ya yabi mahaifinsa. Ya san wannan zai sa ya yi tafiya cikin farin ciki. Ba sai ka tafi hotel ba ai. Ya kamata ka bi jirgi ne kawai.
Bari na kira direba ya ajiye ka a guest house ɗina, gobe ya aika ka Kano, ya faɗa cikin Hausar da ya bambanta da wanda dad ɗin shi ke yi mishi. Na gode, ya faɗa. Zama ya mutumin ya fidda wayarsa ya kira direba ɗin shi. Bayan kamar minti 40 direban ɗin ya zo. Bayan jirgin mutumin ya tashi ya bi shi. Wani ɗan flat ya kai shi. Mudassir yana jin yanayi na rashin daɗi da bai yi magana da mahaifinsa ba. Rabonsa da magana tun shekaran jiya, ji yake kamar ya shekara bai yi magana da mahaifinsa ba. Wanka ya yi, direba ya fita da shi zuwa restaurant bisa umarnin mutumin ya samu sha a drink. Ai bai san abin da zai ci ba, ko ba irin abincin da yake so a wurin ba, gashi yana tsoro ya ci abinci kowane iri. Ya matsu gobe ya yi ya tafi Kano. Yana tsananin tunanin yadda mahaifinsa zai yi idan ya gan shi gobe. Gida ɗaya suka kwana da direba ɗin. Lallai direban ya yi matuƙar mamaki da ya haɗu da mutum irin wannan da bai ɗauki duniya a bakin komai ba. Lallai mahaifinsa ya koyar da shi soyayyar mutane da yawa, ya san inda dad ɗin shi ba mutumin da a ce dad ɗin shi mutumin banza ne, mutumin nan ba zai taimake shi ba. Washe gari bayan sallar asuba Mudassir ya ce su tafi. Direba ya ba su dama su yi breakfast amma ya ƙi. Wajen ƙarfe 6:30 suka bar Abuja. Direban gida suka tafiya, Mudassir yana zaune yana kallon wurare da suke wucewa. Yana kallon wurare daban-daban. In ya ga ƙaramin gida ko daji da gida sai ya ji wani iri. Yana tunanin ta ya mutum mai rai ke rayuwa a cikin wannan wajen. Har fiddo kai yake ta window ya kalla da kyau. Wajen ƙarfe 11 suna cikin Kano, amma sai da suka nemi adres ɗin kamfani ɗin. Wajen ƙarfe 11:40 suka isa old company ɗin, wanda murmushi baba banda murmushi babu abin da suke. Ma'aikatan wajen ba san cewa shine CEO, shine ɗan Mudassir ba, kawai cewa suke Balarabe ne ya zo. Ofis ɗin CEO ɗin ya tambaya aka kai shi. Direba ɗin ya buƙaci ya koma amma Mudassir ya hana shi. Yana tafiya zuwa ofis ɗin sai kalle-kallen wajen yake, yana jin wani irin yanayi mai daɗi yana ratsa shi. But ya san in shine wurin zai yi ƙoƙarin ya gyara abubuwa. Alhaji Mudassir was very disturbed da bai yi magana da ɗan shi ba. Ya kira mutane da dama suka ce masa ba su san ina ɗan shi yake ba. Hankalinsa ya mugun tashi, ya yi matuƙar tsoro akan abin da Fatina ya yi. Shin ko wani abu ne ya same shi, ya samu ɗan shi? Ya shiga tashin hankali sosai. Sannan sakataren shi ya kira shi ya ce mishi ya yi baƙo. Ba zan ga kowa ba yanzu, ya faɗa yana shafa goshin shi. Reply ɗin aka faɗa wa Young Mudassir, murmushi ya saki yana cewa ka bar ni kawai na shiga, ni ɗan shi ne, ya faɗa sakataren da yake ƙoƙarin hana shi shiga. Jin kalamansa ya sa buɗe musu ƙofar ya shiga. Alamar Mudassir da ya fita hayyacinsa, ɗaga kai ya kalli ƙofar da aka buɗe sai ya ga ɗan shi. Zabura ya miƙe tsaye, shi kuma Mudassir ya saki murmushin jin daɗi. I'm home, Dad, ya faɗa yana kallon mahaifin nasa. Rungume juna suke cikin so da ƙaunar junansu. Ka sa ni cikin damuwa, duk daren jiya ban yi bacci ba, Alhaji ya faɗa rungume da ɗan shi. Sorry Dad, ina so kawai in baka mamaki ne shi yasa, ya faɗa shi ma yana rungume da shi. Ɗan dukan bayan sa yayi da hannu biyu ya ce, ka kyauta ai. Ƙara Mudassir ya sake ya ce, sorry Dad, gani yanzu ina tare da kai. Sakin shi Dad ɗin ya yi tallaɓo face ɗin shi yana kallon shi. Ya yi askin dye kan shi irin na yaran Turawa ne, wato wanda za a aje gefen kunnuwa a bar tsakiyar kai cike da gashi. Sai dai nashi tsakiyar gashin bai wani tsayi sosai ba, sai ɗaukan ido yake kamar kan mace. Ya fito wani iri na daban, sai kallon shi kawai yake tun daga sama har ƙasa. Ya aka yi ka iso nan? Ya faɗa cikin yanayi na mamaki. Ai Dad, na haɗu da wani a Abuja. Bari ma na kira direba, ya faɗa yana juyawa. Da sauri Dad ɗin shi ya kama mishi hannu yana cewa ka zauna ka huta, ya faɗa kafin ya kira sakatare ɗinsa. Na ya umarce shi ya zo da wanda suka zo da shi. Nan direba ɗin ya shigo ciki yana jin wani irin yanayi. Hannu Alhaji miƙa masa suka gaisa before ya ce waye uban gidanka? Ya tambaye shi. Nan direban ya faɗa mishi. Alhaji Mudassir ya haɗu da mutane da yawa, ba zai gane waye wannan ɗin ba. Namba ɗin shi ya amsa ya kira wani. Mudassir na zaune yana kallon ofis ɗin. Bayan mutumin ya ɗauka ya gode mishi sosai. Ta wani ɓangaren wancan mutumin yana farin ciki da har ya amsa kiran Alhaji Mudassir. Bayan sun gama waya Alhaji Mudassir ya buƙaci a kai direba gida ya huta, amma ya ce tafiya zai yi. 50K Alhaji ya bashi ya sha mai. Shi kan ya matuƙar mamaki da wannan daraja da ya samu, ko ba komai ya ga Alhaji Mudassir da mutane people suke magana a kan shi. Mudassir yana kallon dad ɗin shi da ke murmushi, ya san ƙaunar mahaifin shi ke mishi, ba kowa ya sami irin wannan ƙaunar ba. Da akwai so da mutum zai yi maka da kallon idanun shi kawai zaka yi ka san dai akwai son ka a jikin shi. Yana matuƙar ƙaunar wannan mutumin sosai. Sai jujjuya kujerar yake yana murmushi. Dad ɗin shi juyawa ya gare shi ya ce,
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba.
Assalamu alaikum.